Sa ɗaya da Kwankwaso ba, ya san irin azabar da Kwankwaso yi masa, kansila ya hana shi. Sai da izo wajen Malam Ibrahim Shekarau, sannan Malam Ibrahim Shekarau ya bashi majalisar tarayya. To don haka muna ɗauke Kawu a cikin jama'iyyar NNPP, shikenan ta zama kango. Wannan waye zai zaɓi, waye zai bi Rabi'u Musa Kwankwaso?
Amma Shi Kawu Sumaila cewa ya maka Kyautatawar da aka yi masa a jam'iyyar, aka bashi abin da kuka kasa bashi shekara da shekaru da ya sha nema.
Mahaukacin ina ne kai? Hankakan takara ne kai zaka bi Kwankwaso? Eh, ba alfarma aka yi masa ba, wallahi gani i tabbas zai ci zaɓe, domin mu mun ce kowa i zaɓe shi. Ba NNPP ne suka zaɓe shi ba.
Su waye suka zaɓa?
2 bisa 3, na rantse maka da Allah, 'yan jama'iyyar mu ne na APC suka zaɓe saboda sun gaji da wancan sanata. Wannan shine magana ta gaskiya, kan mu yaudar kanmu. Don haka shi za mu kira. Amma yanzu ka je ka ce Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagoranka, ai billahi azimu siyasa ka ta lalace a duniya. Yau a ce Rabi'u Musa Kwankwaso, wai a ce me hali irin na Kwankwaso yau shine zai jagora, a ce yau shine shugabanka, ai siyasa ka ta lalace. Duk ranar da aka ce Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagoranka, wallahi siyasa ka ta lalace. Allah ya sauke.
Amma me yasa kake tunanin haka?
Saboda rashin biyayyarsa, saboda rashin girmama mutane, saboda baya ganin mutuncin kowa. Sannan duk abin da ka sani, yaran nan ɗabi'a ta rashin biyayya, ta rashin hankali, duka gaba ɗaya Rabi'u Musa Kwankwaso ya koya musu. Ɗabi'ar ba sa ganin iyayensu da daraja, ba sa ganin iyayensu da kima, ballantana ƙannan iyaye, ballantana mutanen unguwa. Duk Rabi'u Musa Kwankwaso ya koya waɗannan yara. Yanzu za ka yi mamaki, ran nan an mana mutuwa a nan sararin Figa, Rabi'u Musa Kwankwaso ya je gaisuwa. Da ije gaisuwa sai ya hango wani bene a wajen wata bola, bola tsakanin Koki da Daganda. Kwata-kwata bola ta fi shekara 30, saboda ba inda za a shiga a je a ɗebe saboda gidajen mutane. Aka je aka kawo Malam Ibrahim Shekarau kuka ga yanda yi.
Lokacin mulkin sa ne?
Lokacin mulkinsa, yace a je a saye gidajen da za a farke har sai an kai an tadda wannan bola din. Aka saye gidajen, aka karamta su, aka ba su diyya mai kyau lokacin Malam Ibrahim Shekarau, lokacin Muhammadu Bello shi yake kwamishina na environment. Aka gama komai, sai da aka yi wajen wata 2 ana ɗiban kwatan nan. To akwai wani mutum shi yana da fili a wajen, an bashi. Shi kuma Rabi'u Musa Kwankwaso da izo sai ya makaranta ta Kwankwasiya mai benen nan. Da izo wannan gaisuwar da Lagos, ya ce wannan gini ne wannan? Sai aka ce ai wani malami ne ya gini a wajen. Sai ya ce duk wahalar da muka yi, to wace wahala kai Rabi'u Musa Kwankwaso? Kai da ba share waje kai ba, ba kuma ba ka tarar Malam Ibrahim Shekarau ya gyara waje ya yi komai, ka ce wai wannan wahalar da muka sha aka zo aka yi mana bene a nan. To ni ne mai ba gwamna shawara, kuma gwamna kana kallo, kuma wannan ginin Allah ya tsine masa albarka. Billahi azimu bidiyo din ina nan yana yawo, ka je ka nema za ka ji abin da Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma malamin nan ka san wani abu, shekararsa wajen 70, ‘'ya'yansa uku kuma duk ‘'yan Kwankwasiya ne. Na ce Allah ya ƙara, ba mun ce muku wannan mutumin kar ku bi shi ba, kuke bin sa. To ga nan ya tsintsine wa ubanku albarka, kuma kuna tare da shi kuna bin sa. Kaga kenan bijirewar da muka ce kuna ganin girman Kwankwaso fiye da iyayenku, yanzu gashi ya tabbata. Yaron ko bacci yake da hular Kwankwasiya ta banza a kansa.
To ai aƙida ce.
Amma ya zo ya ce aƙidar banza ba, aƙida ta rashin mutunci, ta rashin kima.
Kai ma yanzu ba gashi Hular Tinubu ce a kanka ba.
Eh to ai ni Tinubu mai kima ne, Tinubu mutumin arziki ne. Zaka haɗa mutuntakar Kwankwaso ne da ta Tinubu? Allah ya kiyaye. To kaga shi yasa muke cewa Kwankwaso ba abun bi bane. Yanzu ga ina kuna bin ku ina tsina ubanku albarka. Kuma ya ce wannan ginin sai sun rushe. Ajandarsa kenan ƙyashi da bakin watan bakin ciki da kuma hasada, shine harkar Kwankwaso. Shi isa muke ce masa rigimar da za su yi, rigima ta farko, ina wannan daktan Bichi din na telefon da yake wani ihu yake wani tsatsagalewa, wallahi Kwankwaso ba zai yi aiki da shi ba, domin wayayye ne shi, ya san abin da yake yi.
Ya za ka faɗa haka?
Ba zai yi aiki da shi ba, muna nan.
Gashi yanzu shine shugaban karɓar mulki.
Shugaban kwamiti na banza ba, ka ƙyale, bara mu gani abin da ake zato in zai bashi, wallahi ba zai bashi ba. Dama na ce abu biyar sai ya samu gwamnatin nan, ko Ka'aba suka je suka tare, Allah ba zai ba su nasara ba, ba don wani abu ba, abu ne na rashin kirki, abu ne kuma na san zuciya. Don haka Na farko wajen mukami yanzu, a yanzu za a bar gwamna da gwamna mai sai abin da ice da gwamna mai jiniya. Na tabbata cewa idan an zo wannan, duk waɗanda suka bauta wa Rabi'u Musa Kwankwaso, waɗannan yaran wanda ba sa ganin mutuncin kowa sai Kwankwaso kawai, wannan ibiya karatun nan ya toshe musu ƙwaƙwalwa, isa musu aƙida ta rashin adalci, su zai ɗiba cika a gwamnatin. Waɗanda kuma suka sai hannun jari a tafiyar NNPP sun sai asara. Na rantse maka da Allah, da ma zuwa suka yi suka je suka sayo, suka je suka ringa fataucin goruba a Gashuwa, da ya fi musu alheri. Ka zo ka ce kana bin Kwankwaso kan tafi
Buri a kawo wa al'umma wanda zai kawo musu sauyi da ci gaba.
Zancen wofi, Kwankwaso ba zai kawo abin da zai ci gaba ba.
A to ai ba shine gwamna ba.
Kaga ina zuwa tukuna, bara in baka, wallahi shine gwamna.
A fahimtar ka, kai fa da bakin ka kace ya ce shine mai bawa gwamna shawara.
Wallahi azimu shine gwamna. Wallahi shine gwamna.
Mai bawa gwamna shawara fa kace.
Kaga kuma har yau shi kansa gwamnan ya ce za su yi maganin yan jagaliya, za su yi maganin yan daba. Ai dama na faɗa yan jagaliya, na ce wallahi sai kun tafi Kiru, kuma za su tafi Kiru. Za su buɗe Kiru.
To kai ka fi so a bar 'yan jagaliya?
A'a, ai su waye suka haifi jagaliyancin? Su masu mulki su suka haifi jagaliyanci. 'Yan siyasa marasa kishin 'ya'yan talakawa su suka haifi jagaliyanci.
Shine yanzu kuma ake so a gyara.
Ka gani? Ai ba zai gyara ba, yayi amfani da su yanzu, ai damun su za su sun fi ƙarfin Kwankwaso yanzu. Kuma yanzu gayi sun yi azumi, suna da buƙatar za su sha ruwa. Kuma na farko, tattalin arziki ba irin na da ba ne. Ba sun rarraba musu fom na ƙarya na yaudara ba, sun ce za su ba su jarin 100,000 ɗari, ko naira ɗari ɗari ba za su gani ba. Sun yaudare su. Sannan na ɗaya, wannan matsalar da su kuma waɗanda suka bauta Rabi'u Musa Kwankwaso za su zama huhun ma'ahu. Rigima ta farko kenan. Rigima ta biyu, ta waɗannan yaran ba za su iya musu ba, za su ringa kai su Kiru. Kaga rigima ta biyu kenan. Rigima ta uku, rigimar su da 'yan kasuwa waɗanda suke so su rurrushe a waje, kamar wannan malamin gida a lungu, amma ya ce sai an rushe. Allah ya tsina wannan gini albarka. Yanzu Rabi'u Musa Kwankwaso ina da tarbiyya zai faɗi wannan maganar? Ina son 'ya'yan mutane su bi shi ko ta ina, ko da tsiya ko da arziki ko da tsiya-tsiya, su biya masa buƙata.
Amma misali
Amma shi 'ya'yansa lokacin da ya kulle su ina nan duk ya koya musu kasuwanci. Idan Rabi'u Musa Kwankwaso, idan ka ce abin da kake ba yaudarar 'ya'yan talaka kake ba, ka zo ka yi siyasa tare da 'ya'yanka. Abin da kake shukawa su ma su shuka, abin da kake 'ya'yan talaka su ma su gani, a ringa yi tare da su. To wannan 'yan kasuwa shine abu na uku, shi za su yi rigima da Kwankwaso. Saboda ba dan wani abu ba, dushe musu waje da zai da dukkan mugunta da zai musu a tsarin demokuraɗiyya, Rabi'u Musa Kwankwaso ya tanade ta. Ka san mutum ne mai ganin kyashi. Kaga rigima ta uku. Rigima ta huɗu shine da mutanen gwamna zaɓaɓɓe da kuma shi kansa wata Rabi'u Musa Kwankwaso. Mutanen gwamna zaɓaɓɓe za a yi shekara ɗaya lafiya, in aka fara shiga ta biyu aka nisa, to za a zo ana huware huware ware naka, domin za su ce yanzu kai ne zaɓaɓɓen gwamna, sai abin kuma da Kwankwaso yi, baka isa ka naɗa kowane mutum. Yanzu ai rigima ta fara ɓallewa a Gwale, domin shi gwamnan yana son wani, shi kuma Rabi'u Musa Kwankwaso ina son wani ɗan majalisar tarayya wannan aka abin nan. Yanzu rigima ta fara ɓallewa. Kumbotso nan wajen mutum 40 ne masu neman ciyama. Don haka rigima tana nan jaja wur a cikin NNPP domin babu tsarin gaskiya.
To amma in neman Mulki ne ai kuma an ce babu wanda wata jam'iyya da aka samu da take da tarin mabukata kamar taku.
Ina zuwa tukunna. Ina zuwa. A'a, ai mu jama'iyyar mu ba jama'iyyar hankaki bace irin jama'iyyar NNPP.
Ka manta mutanen da suka siyi fam ɗin takarar shugaban ƙasa da na gwamna da na 'yan majalisu a lokacin da aka yi zaɓen can.
To ai ta ya to idan an idan an saya, ba ice ka saya ba, ra'ayinka ne isa ka saya ba. Kuma duk abin da ka saya ka ba da kuɗin, a cikin ina ka samu kuɗin? A cikin jama'iyyar ka samu kuɗi. Dan haka idan ruwa ya komo kogi, menene?
To kuma su sai ka ce wai gashi wai an samu tarin mabukata.
Ai an samu tarin mabukata. Rigimar da za a yi kenan, waɗannan 'yan kasuwar, kaga rigima ta uku kenan. Rigima ta huɗu, za a yi rigima da mutanen gwamna, sannan kuma sai an yi huware huware ware naka, ko ana so ko ba a so, sai an yi rigima tsakanin gwamna da Kwankwaso. Ba dan wani abu ba, suna ganin mulki zai kare ba uwar da aka tsinana musu. Sannan shi kuma ba zai ba da dama a wani naɗi ba, saboda yanzu ina da target, zai tara kayan aiki saboda zaɓe 2027.
Shi yasa yake son i komo jama'iyyar mu ta APC. Mu ko muka ce muna Allah wadare da Kwankwaso ya shigo jama'iyyar mu ta APC. Ba ma ƙauna, domin mutum ne, ka duba mutumin nan, ƴaƴansa ƴan Kwankwasiya ne, amma irin ga tsine masa albarka. To ba ma so i shigo mana APC, i zo koya ƴaƴanmu rashin tarbiyya, i koya ƴaƴanmu rashin biyayya, i koya ƴaƴanmu rashin mutunci a siyasa, i koya ƴaƴanmu rashin arziki a siyasa. Shi isa ba ma son sa APC, kuma ba za mu taɓa yadda da shi a APC ba. Ije can ya ƙarata.
Shi ya gaya maka yana son ya shigo?
Domin PDP Zai komo, saboda PDP bai isa ije ba, sa Atiku sun riga sun markatanga, bai isa ya shiga ba. Wannan kuma NNPP din ya ga tsayinsa kawai a Kano ne, ko dan majalisa ɗaya bai ci ba a state 35.
To kwamanda, wannan lissafin naka.
Ina zuwa tukuna. A state 35 ko dan majalisa ɗaya bai ci ba. Don haka nan ruwa ya ƙare a ɗan kada. Ina ne ike son ya zo? Saboda ina kurin cewa kamar shine da wasu gwamna da wasu 'yan majalisa, zai zo ice zai shigo APC, sannan kuma zai zo ice zai tsaya takara da Ahmad Bola Tinubu, sannan izo i wargaza mana jama'iyya. Dan da can ai da shi sai da muka yi APC lokacin da Rabiu Musa Kwankwaso ya shiga gaba kura baya tsiyaki, aka waye gari yana so i zaɓen ina so i zaɓen ciyamomi na local government, amma ba inda zai. PDP ta kawo kantoma, idan za a tsaya sai dai PDP ta kawo kantoma. Rabi'u Musa Kwankwaso muka rufa masa asiri muka yi APC, ya zo i zaɓe har ya ce ya yi mafarki kazarsa ta kyankyashe kwai guda 44. Muka rufa masa asiri. Da izo takara, da bai samu takara ba, sai wub ya fice, sai tafi PDP. Da ije PDP tsaya bai samu takara ba, sai wub ya zo ya haddasa mata masifar siyasa, izo yi musu gashin kuma, i raba kafarsa bi rabi a PDP, ya tsaye da shugabanni, nan kuma ga NNPP. To mu ba hankakin takara ba ne, muna da basira, muna da hankali fiye da mutanen da suke cikin PDP.
To amma kwamanda, wani zai ce dukkanin waɗannan lissafi da kayo hasashe ne.
Ina zuwa tukunna.
Kaddara kuma hasashen naka sai ya gaza kai labari, abin da duk ka hasaso din bai tabbata ba.
Tsab zai kai labari, tsab zai kai labari. Kai bari mu gaya maka, Allah ya ba mu baki mai albarka, Allah ya ba mu ikon faɗa daidai, Ubangiji yana tsare mu daga kurakurai.
Ta yaya kake tunani?
Wannan abin guda biyar da na faɗa, sai wasu sun tabbata a ciki da yadda Allah, ko kuma duka ma su tabbata. Sannan idan ya zo ya yi rigima da mutanen gwamna, a nan za a fara uwa ya kwance uwa kwance, a nan za a samu matsala, saboda kowa ya buƙata yake yi, kowa suna da yunwa a jikinsu. Matsala ta biyar shine matsala su zo su ce za su taɓa sarakunanmu, sarakunanmu masu albarka. Wannan Allah i gafarta wa Ganduje, kafin ya mutu ya sauka mana da alheri. Wannan sarakunan guda biyar, jiya ma ko shekaran jiya ne shi Aminu Ado ya yi naɗin wasu ƙannansa wajen su biyar a mukami. Allah isaka masa da alheri, kuma ya ce shi ɗan halal ne, ba zai mance da gudunmawar da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bashi ba. Gaskiya ne, mun san kai ɗan halal ne, domin mun san kai jinin Bayero ne, ɗan Ado Bayero, mutumin da baya magana banza. Allah ya gafarta masa. Dan haka kai ma magana banza ba ta fitowa daga bakinka. To izo ice zai cire mana waɗannan sarakuna, a nan zai gamu da ƙalubale, domin ba za mu yadda ba, ba za mu bar shi ba. Ba gwamnatin da ta isa ta NNPP ta zo ta ce za ta cire mana wannan sarakunan, na rantse maka da Allah babu ita.
Amma
Daga ƙarshe idan suka ce su sun yi dole, to za su ga dole. Abin da ya faru a Filato lokacin Dariya shi zai faru a Kano, domin lokacin Dariya a nan aka sa state of emergency saboda rigima. To za su janyo rigima da sai an sa Kano state of emergency. Don haka ba za su yarda da wannan ba, sun san za ta tafi da gwamnatin su.
Ka yadda gwamna ne ya ɗora shi wanda yake kai yanzu?
Wane ne?
Sarkin da yake kai.
Allah ya ɗora shi, amma gwamna ne ya ɗora shi.
To ai shine nace ka yadda gwamna ne?
Na yadda gwamna ne ya ɗora shi.
To kuma gwamna ya ce zai zo ya bibi hanyar da aka bi aka sauke wancan.
Ƙarya ne. Gwamnatin NNPP, gwamnatin Kwankwaso, ko Kwankwaso bai isa izo ya raba mu da waɗannan sarakunan ba.
Bibiya za a yi fa a gano ina ne gaskiyar lamari.
Babu Babu wani gaskiyar lamari, Allah ya ba mu su. Kuma idan suka ce za su yi mana wani abu, sun sai tashin hankali a siyasa. Sun san waɗannan sarakuna namu masu albarka yadda suka shiga cikin jininmu, babu wannan isa ya raba mu da su in ba Allah ba.
Kwamanda.
Don haka ina tabbatar maka cewa wannan gwamnatin ta ce za ta taɓa mana sarakuna, to za a sa su taɓo emergency a jihar Kano a siyasa, domin mutanen Kano za su ce suna so, su kuma su ce za su nuna ƙarfi, kuma ƙarya suke, ba su da wannan ƙarfin. Muna son sarakunan mu, muna tare da sarakunan mu. Don haka jama'iyyar APC Ita ce jama'iyya ingantacciya ta masu hankali, ta masu tunani, ta masu basira. Amma ka zo ka ce saboda saran asara ne kai ka zo ka ce kana bin Kwankwaso, ka ji kun duk ɗan siyasar da yake bin Kwankwaso ya ji kunya, wallahi ba ɗan siyasar kirki bane.
Komanda, ba mu yi Sallama ga masu sauraro, lokacin ya
Ina gaya maka. Sallama masu sauraro, abin da muke gaya wa mutane, gwamnatin wannan gwamnatin ta NNPP gwamnati ce ta mutum biyu, da wannan aka zaɓa da wannan ba a zaɓa ba. Ka je yana cewa ni ne advisor, to ina ruwanmu da kai ne advisor? Wancan karan ma a gwamnan mai ka tsina na mana, ballantana tsoron ka muke ji. Yanzu kuma ka ce kai ne advisor, ka tsine wa malami albarka shi da gidansa, bayan ƴaƴansa ƴan Kwankwasiya ne. Shi isa muke kiran waɗannan yara, kun yi asara bin Rabi'u Musa Kwankwaso, kun yi asara a siyasa, kuma za ku zo kuna da kun sani. Kuma Rabi'u Musa Kwankwaso, in dai muna raye, ƙarya ne ba za ka shigo cikin jama'iyyar mu ta APC ba. Ka ƙare can a jama'iyyar ka ta NNPP, ko ka sake komawa can jama'iyyar ka ta PDP, domin mutanen arziki, mutanen kirki, masu karamci, masu hankali, masu tunani su ne a cikin jama'iyyar APC. Amma ba za mu ɗauki irin ka ba, kai Kwankwaso, kara da kiyashi. To mu mun sani, don haka ba za mu ɗauka ba, domin an ce kara da kiyashi ɗaukar rashin marar sani. To mu mun san ka, don haka ba abin da za ka yi mana a cikin jam'iyyar APC, ba ma buƙatar ka, ba ma son ka. Kuma shi Ahmad Bola Tinubu, mun ji daga ƙarƙashin ƙasa ina ƙoƙarin yana sansane sansane. To Ahmad Bola Tinubu idan ina so ya samu rashin zaman lafiya a arewa, ice Rabi'u Musa Kwankwaso zai bashi mukami ko kuma i shigo, na rantse maka da Allah sai mun bujirewa Ahmad Bola Tinubu, domin bai koya mana siyasa ba. Mun bi shi saboda dan mu nuna masa mu ɗan arewa ɗan halak ne, mu rama alheri da alheri. Shi yasa mu ba mu zama mutane butulawa irin mutanen Bila da suka zo suka bijire, suke nuna masa cewa ba zai ci zaɓen ba, kafa ungulu da ba a yi mana ba. Amma mu 'yan arewa mun maka halarci. To don haka idan ka ce zaka ba Rabi'u Musa Kwankwaso mukami, ko kuma ka ce zai shigo jama'iyyar mu, na rantse da Allah jama'iyyar APC sai ta shiga rigimar da bata taɓa shiga ba a arewacin Najeriya. Muna tabbatar maka da wannan. Ba dai mu ne 'yan siyasar ba, kuma mu ne da talakawan. Mu talakawa suka sani a siyasa, mu talakawa suka san za mu iya sai da rayuwarmu a kan rayuwarsu. Don haka Ahmad Bola Tinubu, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Mai girma shugaban ƙasar gobe, kada ka ɗauko wannan kara da kiyashi ka zo ka sa mana a cikin APC, saboda Kwankwaso bom ne a siyasa. Don haka in ya shigo cikin APC zai tarwatse. Don haka ƙwara ya tarwatse a cikin NNPP, iƙarata can da shi da mutanen sa marasa biyayya.
Masu sauraro, yadda ta kaya kenan cikin wannan shiri na tsawon sa'a da muka shafe tare da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, daga nan farin cikin al'umma Rahma Radio da ke yada shirye-shirye akan mita 97.3 a zangon FM. A madadin bakon namu da muke masa fatan alkhairi da fatan Allah mai dashi gida lafiya, da dukkanin waɗanda suka taimaka, hususan su kansu waɗanda suke kula da manhajar zamani da suke ɗaukar wannan shiri a manhajar zamani ta Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, da ma dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku. Abbas Salisu Sauran Ɗinki ke mana fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, sai mun sake gamewa da ku a shiri makamancin wannan.
Kuma ina so in faɗa mutane Wannan fa kalma ce ta Arewa Media Group. Kodinetoci 19 mun je mun yi meeting, sun ce ba su yadda ba, Barau suke so, kuma ba su yadda Kwankwaso ya shigo cikin jama'iyya ba.
To muna
Wannan watan saƙo ne da.